Ta yi wanka tsaf, tana naɗe da towel ta a tsaye a cikin bata fito ba. Da gashi da ya shigo ya gabata nan direct bathroom ɗin ya shiga, ya ganta tsaye ta takure wuri ɗaya. Murmushi ya tare da kallon saman ta da ƙasan ta, ya ce, "Sai ka ce wata mai gaskiya." Maryam ta tura baki tare da cewa, "To me na maka, yaya?" Yace, "Zaki san abin da kika min nan da 'yan mintuna," ya faɗa tare da bata umarnin alwala. Bata yi musu ba dan ta san musu ba nata ba ne a yanzu. Kwantar da kai da lallashi zai ƙwace ta a wajensa a yau ɗin nan. Tana fitowa ya miƙa mata sleeping dress ɗin ya ce, "Sasu." Maryam ta kalle shi ya ɗaga mata gira. Cikin yanayin maganar ta tace, "Yaya, please ka maida ni gida dan Allah, ba zan sake maka rashin ji ba. Amilat da su Shafa'atu suna jira na, kaga kuma Amilat baƙuwa ce." Ido ya kafa mata ya ce, "Sun fi ni buƙatar ki ko?" Maryam ta sunkuyar da kanta ƙasa saboda yadda ya kafa mata ido yayi maganar. Komawa bathroom ɗin tayi ta saka, ganin ta yayi gani tayi ita da tsirara ba maraba saboda shara-shara ne kayan. Runsa ido tayi tare da saurin saka hijab ɗinta ta fito. Ya bi ta da kallo za ta zauna ya ce, "Sallah baby, ba zama zaki ba, ke nake jira." Bata samu damar kallon sa ba, ta daidaita kanta a sallayar, shi kuma ya ja su sallar. Bayan sun idar da sallah ne ya daɗe yana musu addu'ar samun zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma zuri'a ɗayyiba. Kallon ta yayi ganin hannunta riƙe da kanta, alamun kuka take yi. Tashi yayi ya ciro jallabiyarsa, kana ya sunkuya a hankali cak ya ɗauke ta direct kan bed ɗin bed, da kansa ya cire mata hijabin jikinta yana ƙura mata ido. Maryam da idonta ke rufe hawaye na zuba, ji tayi ya sa harshensa yana lashe hawayenta. Ta sake rikice masa. Bakinsa ya kai kunnenta yana mata raɗa cikin magiya da ban haƙuri, lallashi da tattausar kalamai. Haƙuri sosai yake bata da ban baki, ya san ya mata laifi, ya ce, "Na san na miki laifi, saboda haka yau gani a gaban ki Maryam, ba da gashi ba ne, Al'amin ne mijinki. Ki yafe wa mijinki. Ina buƙatar soyayyarki, ina buƙatar in nuna miki irin son da nake miki. Duk da duk abin da zan miki ba lallai ya kore miki baƙin cikin abin da na aikata miki ba. Gani a gaban ki ba a matsayin da gashi ɗin da kika sani ba ne. Wannan mijinki ne mai ƙaunar ki. Ina son ki, Maryam." Kuka sosai Maryam take yi, ganin ba za ta yi shiru ba yasa da gashi ya zube mata akan gwiwarsa, ganin da gaske shine a ƙasa, ba jin ƙai, ba mulki bare sarauta. Abin ya bawa Maryam kunya, cikin sauri tace, "Dan Allah ka tashi yaya, wallahi na yarda da kai sosai, ba za ka taɓa yi min abin da ka min da gangan ba. Na yafe maka, ni ma ka yafe min kuma, dan Allah ka tashi." Murmushi yayi tare da rungume ta ya ce, "Na gode matata, Allah ya miki albarka, kin ji ko? Baki min komai ba Maryam, ni na miki laifi, kuma kin yafe wa yayanki ko?" Ta yi murmushi tare da ɗaga kai tana murmushi. Duk wani hanya da Dagashi zai bi ya ga ta sauko daga haushinsa ya bi har tana dariya. Ya nuna mata cikinsa ya ce, "Baby, yunwa fa nake ji." Maryam ta kalle shi tare da yin murmushi ta ce, "Mu je gida mu abincin ka na can." Ya ce, Bana ci ki min abincin, ba na ce ki min abincin kin ƙi ba." Ta yi murmushi cikin shagwaɓa ta ce, "Na maka mana, yana can, mu je ka ci." Hancinta ya laƙace ya ce, "Na ƙi wayo," ya faɗa yana shafa cikinta. Ya ce, "Ke ma baki ci komai ba ko?" Cikin yanayin murya da ke birkita da kashi ta ce, "Na ci." Ya ce, "Ban yarda ba," ya faɗa yana tashi tare da ɗaukar ta cak zuwa kan lallausar kafet ɗin tsakiyar ɗakin. Da kanshi ya fitar da komai cikin ledar nan ya baje musu ita. Maryam ta kasa kallon sa ne saboda kayan jikinta gaba ɗaya gaba ɗayanta ji take kamar ba komai a jikinta. Ya lura da yanayin takurewarta ya sa shi murmushi kawai. Haɗaɗɗiyar kazar ya fara yagawa yana bata tare da madara fresh mai sanyi. Ta kaɗa kai ya ce, "Bana son gardama baby, just eat." Yana bata yana ci har ta ƙoshi take ƙoƙarin amai kafin ya barta. Yana mata dariya, kanta a ƙasa ta kasa magana. Wayarsa ce da ke silent, tuntuni yake ta ganin kira na shigowa ya ki ɗauka. Karshe ma janyo wayar yayi ya kashe yana dariya. Ganin miss call ɗin mominsa ne da na daddy sai na su Zayat. Anti zaune ƙasa gaban Alhaji Imam a babban falon gidansu, su kaɗai ne a falon, yana mata magana cikin nutsuwa da fahimta da rarrashi. Yace, "Maryam, ki yafe min, ki maida komai ba komai ba, dan Allah ya fi mu sanin abin da yasa ya ƙaddara sake zaman mu a tare. Na yi nadamar abin da na aikata miki a rayuwa, wanda na san idan baki yafe min ba Allah ba zai bar ni ba. Haƙƙin ki ma kaɗai ya ishe ni." Jikin anti yayi sanyi da ɗaga kai ta kalle shi tace, "Ba komai, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya." Ajiyar zuciya ya sauke tare da furta, "Alhamdulillah, na gode Maryam, Allah ya saka miki da alkhairi, ya sanya alkhairi a rayuwar auren mu. Ina fatan kin shirya tafiya gidan mijinki ko?" Murmushi kaɗan anti tayi tare da cewa, Alhaji kenan. Ni da nake jego ina zan je da yaro ɗan wata 5?"
Ka dai bari na yaye shi kafin na tare. Alhaji Imam ya murmushi tare da cewa, Maryam, me kike tunani zai faru don kina tare da ɗana? Ko ba komai ai ɗan Sa'ad ɗana ne, bare kuma ɗanki wanda ke kika haifa a cikinki. Ina mai tabbatar miki da zan riƙe shi da ke da kan da ɗan nakin. Zan kula da shi tamkar yadda zan kula da wanda zaki haifa min nan gaba. Anti ta sunkuyar da kai tare da kau da kanta tana wasa da hannunta. Murmushi yayi tare da cewa, Maryam, ƙafata ƙafar ki barin Najeriya, ba zan iya komawa ba tare da ke ba, ke ce rayuwata. Anti ta yi murmushi tare da kallon abincin da ke wajen ta ce, Bismillah, baka ci komai ba fa. Yace, baki bani ba ne Maryam? Murmushi ta yi tare da fara serving ɗinsa abincin. Momi da Daddy zaune a sitting room ɗinsa tana ta kiran wayar da gashi bai shiga ba. Daddy yana mata dariya. Cikin ƙofa ta ce, lalle yaron nan shine ya lallaɓa ya ɗauke min yarinya yayi gaba da ita ko? Daddy yayi dariya ya ce, kin ga laifinsa ne? Zai zauna ne ku yi ta ja masa rai akan matarsa bayan yana da iko da matarsa? A'a wallahi ban ga laifin son wallahi. Idan da zai ɗaga wayata ma zan ce masa kar ya sake ya buɗe wayarsa sai bayan sati 4. Momi ta yi murmushi tana kallon Daddy yadda yake cikin nishaɗi, ta san aikinta ne na ƙoƙarin ta mantar da shi soyayyar Anti Maryam a ransa. Ta ce, amma ai bai kamata ya same ta a haka ba. Kamata ai yayi a turo na musamman a kai ta gidanta kamar yadda kowace yarinya ake nata. Shine zai ɗauke ta? Shine zai ɗauke min yarinya sai ka ce bata da gata? Daddy yayi dariya tare da janyo Momi jikinsa ya ce, wa ya faɗa miki tana da gatan da ya wuce na mijinta? Ki gode wa Allah yarki ta daban ce a wajen son, dan ina da tabbacin insha Allahu zai canza. Momi ta yi murmushi ta ce, ni ma na shaida hakan, dan wallahi daga jin muryarsa bai so dawowar matar nashi ba. Daddy ya ce, to ya za a yi, zumunci ba wasa ba Aisha, duk abin da suka yi sun yi wa kansu. Ba suna duba na mayar da su ba sai dan iya sai iya ba dan su na mayar da su ba sai dan iyayensu mazan. Yasa aka sake ɗaura auren su tunda sun gama idda, dole sabon aure aka ɗaura. Momi ta ce, haka ne kam, to Allah ya ba su zaman lafiya, amma wallahi ina tunanin yarinya ta ƙarama a cikin waɗannan matan nasa marasa hankali. Daddy ya murmushi ya ce, su za su daidaita kansu, ki musu addu'a kin ji ko? Ta ce, insha Allahu. Mummy ta ce, ka je gidan son na GRA kuwa? Daddy ya murmushi ya ce, to me zai kai ni kuma Aisha? Mummy ta ce, wallahi baka ga yadda ya Imam ya kashe wa ‘yarsa kuɗi ba, ya zuba mata kaya sama da ƙasa fa, har kayan lefe ya zuba mata su, abin dai sai dai son barka, Allah dai ya sa rai aka yi wa. Daddy ya ce, amin. Shi son ɗin ma ya san da an zuba wa daughter komai a wancan gidan kuwa? Mummy ta ce, ya sani sarai, ita ce dai bata sani ba. Dama mun yi niyya ne idan an tashi kai ta gidan mijinta can za mu kai ta ta zauna ita kaɗai. Part ɗin nata main house ɗinta kuma time to time ta dinga zuwa tana kwana biyu. Daddy ya ce, hakan ma yayi. Allah ya ba su zaman lafiya. Suka amsa da amin. Washe gari da asuba bayan da gashi ya dawo daga sallah ne ya ƙarasa wajen Maryam da ke dunƙune cikin bargo, jikinta na kakkarwa, alamun zazzafar zazzaɓi ne a jikinta. First aid box ya ɗauko ya harhaɗa magunguna ya mata allurai wanda za su sa ta ji daɗin jikinta. Shi kansa ya san tana buƙatar allura saboda ya wahalar da ita sosai. Aimana kuka ta kwana yi tana saboda ganin rawar ƙafar da gashi yake yi akan yarinyar nan. Ko kallo ba su ishe shi ba. Hasali ma abin da ya fi ƙona mata rai yadda ya nuna bai ma san da dawowar su ba. Baya farin cikin da su gaba ɗaya. Kuka sosai take yi ba mai bata haƙuri. Dan dadinta ya ce ta sake kai wa maman ƙara ta kashe mata wannan auren, to wallahi ba shi ba ita. Ta yi kuka kamar ranta zai fita, tana kishi da takaicin yarinya ƙarama ta ƙwace musu miji. Suhaila kam tana ɗakinta tana jinyar zuciyarta, duk da ke mace ce ita mai wayo da kissa ta ki fitowa balle Aimana ta gane halin da take ciki. Ƙura mata ido yayi kamar ya maida ita cikinsa saboda tsananin son da yake mata. Kwantar da ita yayi a hankali tare da tashi ya ja mata bargon, yayi godiya ga Allah da ya bashi Maryam a matsayin mata, ya kuma roki Allah ya sa wa Maryam son shi a ranta ko da kwatankwacin kwatan wanda yake mata ne. Ta bashi tausayi sosai, shi kansa ya ga ƙoƙarin juriyarta. Sake manna mata kiss yayi.
Kicin ya nufa ya dafa ruwan zafi, ya sa Lipton ya juye a cup, ya dawo ɗaki ya zuba kayan haɗi, madara sosai da Bournvita, ya haɗa mata da shuga dan kaɗan ya sa mata a ciki. Ya ɗauko magani pain reliever ya ajiye a gefen gado, ya ɗago ta a hankali yana lallaɓanta. Suna haɗa ido ta fashe da kukan shagwaɓa. Ya kwantar da ita a jikinsa yana lallashinta ya ce, "Haba 'yar albarkata, ki sha tea mana. Ki sha tea, ki sha magani, sai na miki tausa, kin ji baby?" Ita kanta ta san tana buƙatar maganin. Bata yi musu ba. Yayi feeding ɗinta da tea ɗin da kuma gasasshiyar kazar da ya ɗuma mata a oven. Tana gama ci ya bata magani ta sha kafin ya maida ita kan bed. Suka kwanta, ya kwantar da kanta kan haɗaɗɗiyar ƙirjinsa mai cike da gashi da ƙamshi. Cikin ikon Allah bacci mai nauyi yayi gaba da ita kafin daga baya shi ma bacci ya kwashe shi yana rungume da ita yana lallashinta. Sai da ya kunna wayarsa kafin su kwanta. Cikin bacci ya ji wayarsa na ringing, hannu ya sa ya ɗauko wayar saboda baya son ya tashi Maryam da ke bacci kan ƙirjinsa. Sunan da ya gani ya sa shi murmushi, ya ɗaga da sauri ya ce, "Mommy, good morning." Ta ce, "Morning son. Ya ƴata, da fatan tana lafiya?" Ya sosa kai kamar mom na kallon sai ce, "Lafiyar ta ƙalau, tana bacci ne ma." Mommy ta ce, "Okay, ka gaishe ta ka kuma tabbatar ka kular min da ita. Ga direba nan zai kawo muku breakfast." Dagash ya ce, "To mommy, mun gode." Mommy ta murmushi ta ce, "Don't mention, son. I can do anything for you, my son and my daughter. Duk da ma dai kai ka sace ta ne, ban shirya kai ta ba yanzu." Murmushi Dagash yayi tare da shafa kansa ya ce, "That's my mom. I love you, mom. In fact, mommy, ke ce rayuwata. I can't do without you, mom." Mommy ta yi murmushi ta ce, "To na bar ku lafiya, amma ka tabbatar ka je can gidan nasu ka gaida yan uwan mahaifiyarta. An jima mu ma za mu zo gaba ɗayan mu. Can gidan za mu sauka, sai ku zo can ku same mu." Ita kanta yarinyar ni hankali na yafi kwanciya akan na yi zama ita kaɗai a gidanta, tunda komai an zuba mata a ciki, har ta part ɗinka na gidan ba inda yayi Imam ya bari bai zuba mata dukiya ba. Son ni fa hankali na bai kwanta da matan kan nan ba, yarinyar nan ba gaskiya ina tsoro kar su cutar min da ita. Gwara dai ta dinga raba kafa, yau tana can gidan, bayan kwana 4 ta koma nata gidan. Dagash ya murmushi ce, "Karki damu mom, insha Allah ba komai, ba abin da zai same ta. Nan ma ai tana da haƙƙin zama a ciki tunda ba abin da ba ku zuba mata ke da dad, tana da ɓangaren ta, don haka karki damu, ba zan bari a cutar miki da ita ba. Kamar yadda kika ce za ta dinga canji, insha Allah hakan za a yi." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Hakan ya fi gaskiya. A cikin su duk wacce ya tayar da hankali, sai ka ce duk wacce take ganin ita ma tana buƙatar gidanta ita kaɗai, ka ba su a cikin gidajen ka, kaga shikenan ma an samu hutu, kai ma kunnen ka ya huta." Dagash ya murmushi ya ce, "Na daɗe da ba su wannan zaɓin ai mom, tun kafin su yi wannan haukan. Ba za su iya zama daban-daban ba saboda kishi da zargi." Momi ta ce, "Ai shikenan, sai su ƙarata su ɗin tunda hankalin su ɗaya, ba za su koya wa 'yata faɗa ba. Ka lafiya, ka kula min da yarinya." Ya ce, "Insha Allahu mom," ya faɗa yana dariya yadda mom ta dage akan maganar ta na raba gida. Suna sallama ya kalli Maryam da ke bacci hankalinta kwance, hannunsa ya sa ya shafo gashinta da ke ƙamshi yana lumshe ido. Sosai yake son gashin, musamman ma na Maryam da ya lura tana gyara shi sosai. Tana gyara shi sosai. Alhaji Imam a hotel ya kwana. Washe gari bayan ya shirya, wayar Hajiyarsa ta shigo wayarsa, ya ɗaga ya ce, "Babana, kana ina ne?" Ya yi murmushi ya ce, "Hajiya, ina hotel ɗin da na sauka. Ina fatan kuna shirin tafiya, kun san jirgin ƙarfe 10 na dare za mu bi." Hajiya ta ce, "Abin da ya sa na kira ka kenan ma. Ashe ajiyan aka gama wa amaryarka komai na tafiya, Aisha ce take faɗa min. To Allah ya sanya alkhairi, ya ba mu ikon riƙe amana." Ya ce, "Amin Hajiya, kin sha maganin ki ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Gashi nan Aisha ta bani yanzu." Imamuna ya yi murmushi ya ce, "Yauwa, na san sista ma ba za ta bar ki baki sha ba." Ai suka yi dariya. Ta ce, "Ga mu nan shirin zuwa gidan wannan angon nawa da kuma kishiyata, za mu je, daga can kuma za mu yi gidan surukar naka don mu sake musu godiya. Babana, kai ma ya kamata mu je tare." Ya ce, "Insha Allahu Hajiya, Allah ya kai mu." Ta ce, "Amin babana." Anti na zaune gefen innarta suna mata nasiha akan ta kwantar da hankalinta, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, ta yi wa mijinta uban yarta biyayya su zauna lafiya. Yaya Aliya ta ce, "Shikenan Maryam, sai mun zo miki insha Allahu, zaki ga mu har da inna ma." Yayan su babba ta ce, "Ai sai ta Kai ki ɗakin sai ta kai ki ɗakin ki kafin su wuce anjima. Ya kamata ta raka ki, shi yasa ma muka maida rakiyar naki da ƙarfe 4. Yaya Aliya ta sunkuyar da kanta ƙasa, bata ce komai ba. Anti ta yi murmushi ta ce, "Yaya Aliya, ina taya ki murna samun mutum kamar mai martaba, kin cika mai sa'a. Allah ya musanya miki da wanda ya fi mijinki na baya albarka." Murmushi Yaya Aliya ta ce, "Ke ma ina taya ki murna sake samun dacewa da miji na gari a karo na biyu." Anti ta ce, "Ba girin girin ba dai ta yi mai." Innarsu ta ce, "A'a Maryam, ki masa kyakkyawar zato, insha Allahu za ki yi farin ciki a rayuwar auren ku." Suka ce Allah ya sa, tare da cigaba da tattaunawa. Inna ta ce, "Ya kamata ku yi ku shirya mu je gidan kishiyar nan tawa kafin a zo a raka ita Aliyar, ita ma ta je ɗakin ƴar tata." Suka yi dariya suka tashi gaba ɗaya, dukkaninsu sun kintsa. Da gashi ya tashi a hankali jin kiran sallar azahar, ya tashi ya shiga wanka, ya fito ya shirya cikin ƙananun kayansa, ya yi kyau sosai, yana combing ɗin kansa. Maryam ta buɗe ido a hankali ta kalle shi daga cikin madubin, ya ga tana kallon sa, ya yi murmushi tare da kashe mata ido ɗaya. Maryam ta turo baki, ganin abin da ta yi ya sa shi ya ajiye comb ɗin ya yi wajenta. Gadon ya faɗa tare da cewa, "Meye na turo baki? Ko ban yi kyau ba ne? Ke na yi wa kwalliya fa." Maryam ta yi murmushi tare da cewa, "Ka canja kayan nan dan Allah." Ya kalli kansa da kyau ya ce, "Ba su min kyau ba ko?" Ta ce, "Ko ɗaya. So nake yi ka yi one month kana saka manyan kaya, ina son na dinga ganin ka a cikin su, duk da su ƙananan kayan suna maka kyau sosai. To amma ina son na ga canji," ta faɗa cikin shagwaɓa. Daɗi ya kashe da gashi, ko ba komai ya ji daɗin kulawarta kulawar da ta bashi. Kiss ya manna mata ya ce, "An gama gimbiya, ina fatan hakan zai faranta miki rai." Kai ta ɗaga masa tare da yin murmushi. Komawa yayi zai canja kayan, Maryam ta kuwa ta tashi a hankali ta shige bathroom ta yi wanka da ruwa mai zafi sosai, ta gasa jikinta duk da bata jin komai sai gajiyar ƙasusuwa. Ta fito tana goge jikinta, ta gan shi yana ƙoƙarin saka links ɗin hannunsa cikin wata tsadaddiyar shadda milk color, ya sha aiki, babbar riga da hula suna kan bed tare da agogo. Murmushi Maryam ta yi ta ƙaraso kusa da shi, bai san tana baya ba, sai jin motsin ta yayi ya juya ya ga ita ce. Aiko cikin shagwaɓa shi ma ya miƙa mata hannun shi ya ce, "Na kasa sawa baby." Murmushi ta yi tare da karɓar links ɗin ta sa mishi, kana ta kama hannunsa suka isa bakin mirror. Ta ɗauka comb ta fara gyara masa gashinsa, yayi kyau sosai. Shi dai da gashi baki ya sake yake kallon ikon Allah. Anya Maryam ɗinsa ce wacce ta gama cin kuka jiya? Babbar riga ta ɗauko ta saka masa tare da saka masa hular. Masha Allah, yayi kyau sosai. Shi kansa da ya kalli kansa ya ga hakan. Lumshe ido yayi tare da tashi tsaye ya ce, "Kin yi farin ciki?" Ta ɗaga kai alamun eh. Ya rungume ta suna kallon juna, suna kallon kansu a madubi, ya ce, "Ki zauna na shirya ki kamar yadda kika shirya ni." To masu saurare, Al'amin da Gashi kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.